Yawa.
Ba ga fitowa.
Ba aikin ka ba ne, nawa ne yau.
To Allah kiyaye. Allah kiyaye.
Amin. Amarya ce za ta fita.
Lafiya.
Yawa. Baba?
Ina za ka je haka?
Ban gane ina za ka ba. Da wa ka gani? Da umman ka fa ka gani. Zan mu tafi dan sayayya, ta ce tana son dan sayayya sayan wasu abubuwa dan cigam da menene ma? Duk dai ga sanar za mu je.
Sweet.
Baba.
Kai wa girman Allah. Kai wa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi haƙuri. Kar ka sa a jage mu. Idan ka fita ka mutane za su rinka bugo mana waya suna tambaya me isa me ka, me ya same ka. Karfa mana asiri baba.
Shi wanda zai buga wayan in yana ƙaunar uwarsa, ka gaya masa zai buga waya, ya buga mani waya a can gidan mahaukata inda kake zaton ni shi ne ke da can zai sami tun kan ka tura ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Bashir mahaifin naka kake faɗa irin wa'annan maganganun?
Su wannan sai faɗa abin da ya fi haka saboda rashin ganin girman manya.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri, ka koma ciki ko yar jallabiya ka canja sai ka fita baba. Amma haka baki.
Na ƙi canza haka ta ce in je kuma haka zan sa in tahi.
Wa?
Yawa. Kai rashin kunya da kake wa wannan baiwa Allah fa yayi yawa fa.
Gaskiya ni dai Alhaji, gaskiya ba za a bar ni in sake a gidan mijina ba in yi soyayya yanda raina yake so. Kullum Bashir zai da ya dinga min katsalandan. Shi yanzu zai yi aure in je gidan shi ne in hana shi sakewa shi da matar shi, ai ba zai yiwu ba. A matsayina na mahaifiyarsa ai ba zai yiwu ba. Gaskiya Bashir kana min katsalandan, gaskiya ba ka ji.
Ba zai yiwu ba. Kaga wata haƙuri.
Gaskiya baya ji yaron nan Alhaji, gaskiya baya ji. Ina ganin Bashir ba za mu daidaita da ni da kai ba wallahi.
Ki haƙuri.
Ah, haka na ce ka rinka bata haƙuri, kawai ka ce yi haƙuri. Kamar kawai ka ga mai sai da agwaluma a hanya ka ce yi haƙuri. Ya take da a wurinka? Ya take a wurinka?
Ki haƙuri umma.
Kurin ka samu sauƙi. Fara kunya. Mu je mu buɗe miki mota ko? Mu je. Ina dalili na amfani. Tafiya za a yi sosai. Da shi. Kada ta shiga?
A'a.
Hey.
Wai nan buɗe mata kawai ba sai ka
Kai za ka aiki na ne wannan. Tunda aikin amarya shiga. Ina barka. Ka zauna fa cikin hankalinka ba. Sai ka nemi maka mugun hurci. Dan da ka fa zama wakiyinka a duk abin da kake so kai rawu gaban hantsi. Ba ta san yaro. So kake sai ne maka mugun baki. Me gadi?
Alhaji, arziki ban san haka yake ba sai yau. Yau za ka ci kayanka, za ka yi abin ka ƙiri da muzu ganin annabin tsohuwa. Da wayo ake maka, da ba ka more arzikinka. A Najeriya matattu sun fi a ƙirga waɗanda ba su mutu ba, sannan kuma tsofaffi sun fi a ƙirga waɗanda samari ne su. Amana ne ma a mai da kai wani tsoho, kuma kai ba tsoho ba ne.
Allah Jalolo.
Kowa hainiya ta ga abin biɗa tana daɗa sauri.
Kai
Alƙur'an.
Jalolo.
Jalolo tana magana.
Na ce na fuskanci kaf gidan nan babu wanda yake so na da Alhaji in ba kai ba. Ya kamata ni ma yanzu in baka kuɗi kaɗan su yi goro.
Ayya. Allah kiyaye ki mai gayya mai aiki.
Wai ka ci goro. Wai kai kaɗai ne wai kake so na.
A wannan ai har jamalul muƙalƙal zanci. Hajiya, ruwan da ya dake ka fa shine ruwa. Duk ruwan da bai dake ka ba banza ne. Wai talaka ya girma sarki. Bari mu buɗe muku ƙofa.
Jalolo zo mana. Don Allah tambaye ka.
Allah ya sa na sani.
Ka taɓa ganin na ne haka na kuma shigo na tuka mota?
Ina ɗan kulu kun fi mai abu naci makunshin gishiri kun fi gishiri zaki.
To bari in ga maka daidai magana.
Kamar kalmar da kake faɗa, yanzu ne na fara rayuwa.
Yawwa.
Yanzu na fara rayuwa.
Yawwa.
Saboda haka tuƙin mota ni a barin ga maka ko Jibril na bai kai ni tuƙin mota ba.
To daga yau ma sai dai a ringa abu ga idan mage ga na baduku.
To don in gaya maka, shi haƙuri nake yi da shi.
Yawwa.
Saboda na ƙasashe ne.
Ka gani? Ya lafiyar kura bare ta yi hauka.
Buɗe mana ƙofa mu wuce.
To haka nake, ko takuleta bata kai ni lissafi ba.